Gidan talabijin na Bakandamiya. A yau muna cikin International Hotel da ke nan cikin jihar Gombe. Mun halarci wani muhimmin taro da 'yan sanda suka haɗa domin yaƙi da shan mugayen ƙwayoyi da fataucinsu. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai kasance.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Za ga masu kallon mu da sauraron mu sunanka.
A da farko sunana Muhammad Haruna, ma'aikacin kiwon lafiya ne da kuma wayar mutane kai game da lafiyarsu.
Menene babban makasudi na yin wannan taro?
A makasudin yin wannan taron shine a wayar wa mutanen mu kai da matasa da ma iyaye gabaki ɗaya, wayar musu da kai game da illar shaye-shaye da kuma makomar matasan mu da kuma makomar al'umma mu gabaki ɗaya.
Wani fata kuke son cimmawa ga
Fatan mu shine mu samu productivity na al'ummar mu, kasance mun yi embracing drugs, mu kasance mun gina al'umma waɗanda ba su ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin kuwa idan muka wato ainihin muka samu da society that they are not using drugs, definitely za mu samu shugabanni na gari wanda za su kula da al'umma kuma su ɗauki ragamar wato leadership na al'umma zuwa wani mataki.
Ta yaya hakan zai amfani al'umma?
Da hanyoyi da dama. Abu na farko da zai amfani al'umma mu shine na ɗaya, productivity. Na biyu shine society that is free from having a lot of irin crisis, insurgencies, stealing, killing da ma makamantansu.
A ra'ayinka, irin wayannan taruka yana da amfani ga al'umma?
Yana da matuƙar amfani kuwa. Kamar yadda muka magana da farko shine taron yana da amfani. Idan kika duba yanzu matasan mu, 80% to 50% of matasan mu sun ta'ammala da amfani da miyagun ƙwayoyi. Ki je ƙauyuka, za ki ga misali ƙauye mutum ba zai je gona ya aiki ba face sai ya sha ƙwaya. Mutum a cikin gari, ko kin je misali tashan 'yan dako misali, ko tashan motoci ko makamancin irin wannan wuraren, ba su iya wasu aifanar da kansu kuma su yi wani aiki da zai taimake su face sai su ɗauki ƙwaya su yi ta'ammali da shi. Yanzu bari baki misali, ni ka je wajen kasuwan hatsi yanzu, ba su iya aiki sai su ɗauki ƙwaya wanda ke kira wai arewa ko kuma abun kura. Da wannan abun ne zai ba su dama su ɗauki buhu su sokar su mai da shi cikin mota. Idan kika je tashar motoci, akwai wani abun al'ajabi da ya tafi mana kwanan nan, ake kiran shi wai ice ko kuma colos. Ice, idan mutum ya sha ice yanzu, zai yana gani ya je wa Lagos Hilton ya dawo yanzu yanzu ba tare da ya yi wani abun nan ba. Ice yana hana su, yana cire musu yunwa, yana cire musu ƙishirwa. Daga nan kuma hankalin su sai ya ɓace. Shi yasa ke ganin a lot of wani lokaci ake samun hatsarin mota, a wannan sun mutu, a wannan sun shiga wani yanayi wadda ba ma fatan matasan mu ko kuma iyayen mu su tsinci kansu cikin wannan. Kuma iyayenmu da masarautu da kuma masu faɗa aji da zamanto ambassador, wato wakilai na wayar mutanen mu kai game da illar wannan shaye-shaye, bal ma ba da lafiya, ki bar ma batun lafiyar su, batun al'umma gaba ki ɗaya, sannan kuma ki dawo kan lafiyar shi mai ta'ammali da wannan. Ka kai sanin community da kin ga ko taron ne yana da amfani domin ko an wayar man kai saboda yanayin lafiyarka da kuma gina al'umma na gari.
Ka iya magance wannan matsala daga tushe?
A wannan hanya mai sauƙi ne wadda idan wato masu faɗa aji da gwamnati da masarautunmu za mu koma baya. Za mu koma baya in the sense that muna da masarautu, muna da masu unguwanni, muna da cibiyoyin gwamnati. Definitely za mu kira iyaye da kuma su waɗannan da suke ta'ammali da shi din, identifying factors. Menene factors ɗin? Factor na farko shine muka ce to rashin soyayya tsakanin iyaye da ɗa. To idan akwai soyayya, rashin nuna soyayya tsakanin uba da ɗa, ka tashi da safe ba sai da ɗan kai bai zuwa gaishe ka ba, baka san inda ya je ba, har dare ya dawo, baka san su waye ne abokanansa ba. Farko kiran mu ga iyaye shine su identifying su wane ne abokanan 'ya'yansu. Na biyu, masu unguwanni hakkin su ne idan sun ga abin da ba shi ba ne to su kira iyayen yaro. To mun ga yaron ka yana abu kaza da kaza da kaza da kaza, bai dace ba. Daga nan idan abin ya fi ƙarfin su, to sai a je wajen sarki. Idan ya fi sarki, to sai a shiga gwamnati. To idan ana irin wannan abubuwa din, za a magance wannan problem. Secondary, idan muka dubi ɗayan factor ɗin da muke cewa lack of employment, rashin abin yi yana contributing sosai wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Muna kira ga gwamnati da kuma masu faɗa aji da masu abin hannu, mu samu misali rehabilitation centers across all the 11 local governments da muke kamar Gidajen gyaran ɗabi'u.
Kamar gidajen gyaran ɗabi'u.
A inviting ɗin wayannan mutanen da muka identify suna ta'ammali da wannan ɗin, a Koya musu sana'an yi, a engaging ɗinsu a cikin wasu activities. By so doing, ba za su samu chance ma da za su je su ta'ammali da wannan ƙwayoyin ba. Kin ga ko abin nan yana da amfani sosai.
To, mun gode sosai. Zaga masu kallon mu da sauraron mu sunanka.
Sunana Ibrahim Yusuf 3000, kuma chairman na ƙungiyoyin fararen hula na jihar Gombe, haɗakan ƙungiyoyin fararen hula.
Wani babban makasudi wannan taron yake ko ya kunsa?
To, abin da muke kalla a cikin wannan taro shine yana da muhimmanci kuma an yi shi a kan lokaci, kasantuwar yadda shi shugaban 'yan sanda, wato kwamishinan 'yan sanda, ya tara masu ruwa da tsaki saboda su zo su tattauna abin da ya shafi harkan al'umma, wato zaman lafiya da ci gabanmu da kuma lalacewar al'umma da matsalolin da muke fuskanta na lalacewar matasa, wato shaye-shaye, ba matasa kawai ba, al'ummar ce ga baki ɗaya, saboda akwai har malamai suna cikin wannan shaye-shaye da kuma mata a cikin gidajen auren su da dai matsaloli da yawa. Idan ba a tattauna irin waɗannan matsaloli, to ba ran da za mu samu maslaha na magance su. Sannan kuma dalilin da ya sa na ce ya zo akan gaba shine lokacin zaɓe ya zo shi, wato za a fara abubuwa na harkokin siyasa, wanda mun san akwai 'yan siyasa marasa kishin ƙasa suna amfani da matasa wajen ba su shaye-shaye saboda su kawar musu da hankali, su ciwo mutane ko kuma opposition ɗin su mutunci. So, wannan meeting ɗin kamar yadda yake gudana a yanzu, mutane sun ba da gudunmuwansu kuma suna ba fitar da ƙorafe-ƙorafe wanda ya shafi jami'an tsaro sun aikata kaza, su al'umma ne suna aikata kaza. To, wuri ne wanda muke so dama kowa ya faɗi abin da yake ganin ana aikata ba daidai ba, saboda duk wanda abin ya shafa, ba dan a ci masa mutunci ba ne, illa dai kawai saboda a gyara. Sannan kuma ya san cewa al'umma din suna kallon ka lokacin da kake yin da mai kyau da mara kyau, duk al'umma tana kallo.
A ra'ayinka, irin wayannan taruka suna da muhimmanci ga al'umma?
Suna da shi sosai, kamar yadda na faɗa daga farko. Yanzu idan ba a irin waɗannan tarurruka ɗin, matasa da kuma waɗanda suke aikata laifin su san cewa ana kallon su, su waɗanda suke aikata laifin su san cewa in ba su gyara ba za su zama mutane na gari a cikin al'umma ba. Yana da muhimmanci sosai.
Me kuke fatan cimmawa da haka?
Abinda muke fatan cimma shine ya zama tarurrukan ya zama ya ci gaba da aukuwa, ba in an yi shi yanzu kuma sai bayan zaɓe. Idan zai yi, muna kira ga shi kwamishinan 'yan sanda da ya ba wa DPOs ɗinsa dama su je su ƙananan hukumomi su tattauna irin waɗannan matsaloli ɗin, saboda a ƙauyukanmu matasa da yawa ba sa wani aiki sai sun sha ƙwaya sun bugu, wadda kuma yana affecting productivity nasu a cikin al'umma.
Wani babban makasudi kuke fatan cimmawa wannan taro?
A ƙarshen wannan taro muna sa ran cewa za a sami canji a cikin al'umma, domin bisa ga irin jawabai da aka yi da kuma irin mutane da aka tara, akwai shugabannin al'umma, akwai shugabannin gargajiya, akwai kuma na addinai. To, idan aka ci gaba da wayar da kan jama'a da kuma irin ilimi da wanda suke paper presentation suka yi, to ina da kyakkyawan yakini da fata cewa za a sami canji a cikin al'umma. Idan muka ɗaura kuma da addu'a da tawakkali ga Ubangiji, za a ga bayan ita wannan fitina.
Ta yaya kake ganin hakan zai amfani al'umma?
Eh to, al'umman da ba zaman lafiya kwata-kwata ma ba za a sami amfani a cikin ta ko ci gaba ba. Kuma zaman lafiya yakan samu ne idan duka 'yan al'umma kowa ya san zafin kansa, ya san me yake yi, kuma ba wanda yake neman wani da mugunta ko kuma wani rashin alkhairi. To, duk inda aka ce kuma akwai matsala na shaye-shaye ko kuma akwai matsala na ta'addanci, to wannan anguwa ko gari ba za a zauna lafiya ba. To kin ga magance shi ya nuna cewa hakan zai kara zaman lafiya a al'umma, kuma idan da zaman lafiya da a sami ci gaba da sauran abubuwa.
A ra'ayinka, irin wayannan taruka suna da muhimmanci?
Tabbas irin wayannan taruka suna da muhimmanci, kamar yadda na ce a farko, tun dan abu ne da ya shafi al'umma, su ma 'yan sanda zaman al'umma suke, su kuma 'yan al'umma idan ba da zaman lafiya ko da tsaron ba, zaman bare yi ba, kuma aikin 'yan sandan ne. To amma 'yan sanda saura zuwa suke yi, saura kuma posting ne. So su 'yan al'umma kuma su suke gari, su suka san me yake damun su a garin. Wani wuri in kin je shaye-shaye ne ya fi tasiri a can, wani wuri in kin je kuma ta'addanci ne. So dole ne ya kamata ana irin wannan zama domin a sami matsaya guda ɗaya. Su 'yan sanda su ji daga bakin al'umma, kuma al'umma su ji ga bakin 'yan Sanda.
Haka. Mun gode sosai da samun lokaci. Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Kina tare da Daniel Irmiya Michael.
Alaikum salam.
Za ka gaya masu kallo da sauraron mu sunanka?
Sunana Dr. Adamu Ahmad daga Gombe State University.
Wani babban makasudi wannan taro ya kunsa?
Makasudin wannan taro kawai a samar da yadda za a inganta harkokin tsaro, sannan samar da tsaro ta yadda zai zamo an bi sabon salo na zamani, yadda al'umma za su taka rawa, sannan 'yan sanda su taka rawa, jami'an tsaro su taka rawa, na yadda za a gano matsalan tsaro kafin ma ya faru, sannan a ɗauki mataki tare da al'umman da za a ke tsarewa don magance wannan matsalan tsaro da tabbatar da ingancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma.
Ta yaya kake ganin hakan zai amfani al'umma?
Babu wani al'amari na ci gaba da ake iya yin nasara a kan shi idan babu tsaro. So faɗin ta yadda ma zai amfani al'umma wani abu ne na kamar rage masa matsayi, don kusan kowane irin abu da al'umma za ta iya samu da yake zama abu na ci gaba baya iya samuwa sai in har akwai tsaro. So samar da wannan ƙofa ko manufa ɗin abu ne wanda idan har an yi nasaran shi, wato zai zama shine foundation ko kuma zai zama shine ummul aba'isin ko kuma gurbi na yadda al'umma za su samu al'amuran ci gaba da kwanciyar hankali. Kun sani a Najeriya babu matsalar da yake matsalar tsaro a yanzu. So samar da abun da zai magance matsalar tsaro kuma ba ƙaramin abu ba ne a Najeriya a yanzu, saboda kusan duk abun da muke ciki a yanzu yana da alaƙa da tsaro, musamman a nan arewa maso gabar. In kika kalla harkan ilimi yana da ta inda tsaro ya shafe shi, harkan tattalin arziki akwai inda matsalan tsaro ya shafa da sauransu. So duk wani abun da zai shafi ci gaban al'umma ɗin, idan babu tsaro za ki ga ba zai ɗore ba.
Ok, to mun gode.
Dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi wayannan abubuwa da suke addaban al'umma.
Wani babban makasudi kuke fatan cimmawa a wannan taro?
A ƙarshen wannan taro muna sa ran cewa za a sami canji a cikin al'umma, domin bisa ga irin jawabai da aka yi da kuma irin mutane da aka tara. Akwai shugabannin al'umma, akwai shugabannin gargajiya, akwai kuma na addinai. To idan aka ci gaba da wayar da kan jama'a da kuma irin ilimi da wanda suke paper presentation suka yi, to ina da kyakkyawan yakini da fata cewa za a sami canji a cikin al'umma. Idan muka ɗaura kuma da addu'a da tawakkali ga Ubangiji, za a ga bayan ita wannan fitina.
Ta yaya kake ganin hakan zai amfani al'umma?
Eh to, al'umman da ba zaman lafiya kwata-kwata ma ba za a sami amfani a cikin ta ko ci gaba ba. Kuma zaman lafiya yakan samu ne idan duka 'yan al'umma kowa ya san zafin kansa, ya san me yake yi, kuma ba wanda yake neman wani da mugunta ko kuma wani rashin alkhairi. To duk inda aka ce kuma akwai matsala na shaye-shaye ko kuma akwai matsala na ta'addanci, to wannan anguwa ko gari ba za a zauna lafiya ba. To kin ga magance shi ya nuna cewa hakan zai kara zaman lafiya a al'umma, kuma idan da zaman lafiya da a sami ci gaba da sauran abubuwa.
A ra'ayinka irin wayannan taruka suna da muhimmanci?
Tabbas irin wayannan taruka suna da muhimmanci, kamar yadda na ce a farko, tun dan abu ne da ya shafi al'umma, su ma 'yan sanda zaman al'umma suke, su kuma 'yan al'umma idan ba da zaman lafiya ko da tsaron ba, zaman bare yi ba, kuma aikin 'yan sandan ne. To amma 'yan sanda saura zuwa suke yi, saura kuma posting. So su 'yan al'umma kuma su suke gari, su suka san me yake damun su a garin. Wani wuri in kin je shaye-shaye ne ya fi tasiri a can, wani wuri in kin je kuma ta'addanci ne. So dole ne ya kamata ana irin wannan zama domin a sami matsaya guda ɗaya. Su 'yan sanda su ji daga bakin al'umma, kuma al'umma su ji daga bakin 'yan sanda.
Mun gode sosai da samun lokaci. Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Kina tare da Daniel Irmiya Michael.
A madadin gidan talabijin na Bakandamiya TV da ke kawo muku shirye-shiryensu a kan lokaci, da Aliyu Gerangi da ya taimaka wajen kawo wannan shiri, tare da ni Rama Baba Ahmad, muke muku fatan Allah ya sake haɗa mu a wani shiri na.